Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasance da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau na zo muku da wani application ne mai abun mamaki wanda kuma sun zai burge ku, domin gaskiya tunda na buɗe wannan channel din akalla ba kasara ba na kawo tani da buɗe channel din, amma kuma ban taɓa kawo wanda ya wanda zai amfani mutane kamar wannan ba, idan ban da sana'a nake kowa ta flashing da kuma ta gyaran waya. Don haka dan Allah yana so wannan application dan saka a cikin nan da wani zamu review ɗinsa kenan. Dan Allah yana so a tsaya kalli wannan bidiyo na daga farko har ƙarshe, saboda kada in je ɗora maka application ɗin ka je ka wani abu ba daidai ba, ka dinga kamar na koya maka ba daidai ba. Dan Allah ya tsaya ba application daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa. Na tabbatar duk wanda ya tsaya kan wannan application ɗin, to na tabbatar zai amfane shi. Dan haka ga ba tare ɓata lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau na zo muku da wani application mai abin mamaki. Wato shi wannan application zai taimaka maka tunda za a ce misali kai ne kake Bahaushe, a ce duk duniya babu wani yare kake ji in ba Hausa ba. Sannan kuma ko kuma kana jin Hausa, kana jin Turanci, kana jin Larabci, to amma kuma in ba wannan yarka guda uku ba, babu wani yare da kake ji a duniya. To a wannan application da zan muku da shi zai baka dama da za a ce zaka ɗauki misali kana cikin tafiya akan hanya sai ga wani rubutu, ko kuma ka duba cikin social network, kila kana neman wani abu da zaka yi aiki da shi, to sai ga an maka wani rubutu da wani yare wanda baka ganewa. Ko kuma a kawai kai ne kake tafiya haka sai ga an rubuta wani abu wanda kai baka san ma'anarsa ba. To idan ka tsaya ka ɗauki wani abin da wayarka, to in ka tura wani application zai fassara maka abin da ake nufi. Misali kamar a ce yare ne aka rubuta shi wanda baka ji, to kawai ka zo wuciya sai ka ga wannan abin an rubuta shi, sai kake so lalle kai sai ka gane, ka tsogami ka gane me aka rubuta a nan gurin. To inda ka sa wayar kai capture din wannan abu, to insha Allah zai fassara maka zuwa yaren da kake so. Sannan kuma wani babban abu mamaki na wannan application yake da shi, idan aka ce kana jin misali zaka iya masa magana shi, misali ka zo kai magana kai recording sannan ya rubuta maka shi. Misali a ce kana jin Hausa, to sai kake so wannan zaka yi magana ya fassara ma shi ta koma Turanci. To a cikin application ina fassara wannan abu. Misali kamar a ce kake so zaka yi magana da yarenka, to kana so zaka magana da Hausa, to kuma bacin kai Hausa kake so maka translation zuwa wani yare, zaka iya fassarawa. Kamar misali a ce kai ne kake jin Hausa, to sai kake so zaka magana da Bature ko ba Indiya ko ba Larabe, gashi kuma kai baka iya jin yaren sa ba, kuma misali kai baka iya jin, ko kuma ka iya jin yaren nasa amma kuma kai baka san inda ka'idar rubutun sa take ba, ko kuma baka san inda aka rubuta masa ba. To wannan application zai baka damar da za a ce kai magana da baki. Misali kai zaka magana, ko da kai baka iya rubutun ba, to kai ka magana da yarenka, amma kuma shi zai rubuta maka da irin inda shi wancan baturen ko kuma balaraban ko ba Indiyan yake rubuta. Sannan kuma gaskiya shi wannan application ma abin da ke ƙara burge da shi ba ma fa ga iya wannan abun kaɗai tsaya ba. Idan kana so za ka koyi wani yare ta wani ɓangaren, misali a can a ce kana so za ka koyi wani yare, akwai mutumin da Allah ya jarabce da san yare, misali yana so ya iya wani yare, to amma ko bai san hanyoyin da zai bi domin ya koya iya wani yare ba. To wannan application insha Allah zai baka dama da za a ce duk yaren da ka ga dama a duniya za ka iya koyar sa insha Allah. Sai dai kuskuren da ka dinga yi, sai ka nemi abotansa su dinga gaya maka kuskuren da kake yi, saboda ta iya kasancewa kai ka je ka masa idan zaka tashi baka pronunciation inda ya kamata ba, kuma wannan baka san ƙa'idar rubutun su ba. Sai dai kawai misali idan wannan application dai zai taimaka ma sosai. Misali kamar akwai abin da wani abin zaka dinga ganin baka san ma'anarsa ba, kai wannan application ta ɓangaren kamar dictionary yake, kuma ce ma zai iya ma dictionary ta wani ɓangaren, saboda shi dictionary ya ɗaya yake koya maka, amma shi wannan application duk wani yare da ka sani a duniya, duk abin da ka ɗauka ka saka masa, to zai fassara maka zuwa irin yaren da kake so, ta hanyar magana ne ko kuma ta hanyar ɗaukar hoto ne ko kuma ta hanyar dai wani abu. Misali ko ka ɗauki capture ɗin shi abin ka ɗauke shi a kyamara, ko kuma a ce ka ɗauke shi a cikin screenshot na wayarka, ko kuma misali ka faɗe shi da baki ko ka rubuta masa. Ka ko da ba ka rubuta masa ba, zai iya gyara maka zuwa daidai din, sai dai in ya kasance dogon magana ce, to bai iya fassara maka zuwa yadda kake so din ba. Ina na ga samari masu neman wannan turawa. Ka sa akwai mutumin da na ga ana yayin auren bature yanzu, na ga akwai wanda ina so zai aure bature ko ba jin turanci, to fa ga dama ta samu. Saboda haka idan baka jin turanci ko kuma kana so ka aure ba India ko kana so ka aure ba wannan Balarabiya, to kuma kai baka iya jin yaran nasu ba, to ga dama ta samu, banza ta faɗi, sai ka zo ka aiki da wannan application. Saboda na ga yanzu ko da kana je kuma haɗa rigima tsakanin 'yan mata. To saboda haka dai ba ta ɓata lokaci ba, kan na dame ku da zance, shi wannan application zan koya muku yadda za ku ɗauko shi a yanzu, sannan kuma da yadda za ku yi aiki da shi dalla-dalla. Saboda haka gaskiya tunda channel ɗin yake, tunda na buɗe channel ɗin, idan ba sana'a da nake koya ta flashing ko gyaran waya ba, gaskiya ban taɓa koyar da amfani da zai amfani mutane, abin da zai amfani mutane kamar wannan ba. Don haka yana da kyau Ka yi haƙuri ka tsaya kalli bidiyon daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa, saboda kada ka je kai wani abu ba daidai ba, ka zo ga kamar na koya maka ba daidai ba. Duk abin da na yi shi za ka yi. Saboda haka kar ka je ka kuskure ka zo ga laifi kamar da guri na yake. Saboda haka idan ka kuskure bai maka daidai ba, to gaskiya kuskuren da gare ka yake. Mai bi abin da na yi a cikin application ɗin, baka bi wannan hanyoyin da na bi ne wannan abu ba. Saboda wani zaka koya masa application sai ya je wani abu dinga cewa ai baya yi, ko kuma gashi gashi da sauransu. To amma gashi dai kuma aka irin ka zan yi. Saboda haka dan Allah ina so gudunmuwar da zaka bani a cikin wannan bidiyo shine ka danna min alamar like, saboda shine abin da aka saka min da shi bacin addu'a. Ina so a dinga min addu'a, ina jin daɗin ta matuƙa gaya. To dan Allah bacin an yi min addu'ar, kamar yadda nake muku bata lokaci nake muku abin da kuke so, dan Allah dinga danna min alamar like, saboda aka danna min alamar like bidiyon yana zuwa inda bana zato. Don haka ba ta bata lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Wani hanyoyi zaka bi idan kana so ka aiki da wani application? Hanyoyin da zaka bi shine zaka buɗe menu ɗin waya kamar haka. Bacin menu ɗin waya ka buɗe, sai ka sauka ƙasa a hankali, ka sauka ƙasa a hankali. Kowa ya san Play Store, ba sai na tsaya ina dogon bayani akan sa ba. Wannan shine Play Store ɗin wayarka, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan Play Store ya buɗe maka, sai ka taho sama, ga wani guda ka ce search for game and application, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka rubuta camera kamar kuke kallo, sai ka sa translator. Gashi nan ma bacin ka taɓa, gashi ya ƙara mana camera translator application, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ga ya watsa maka su da yawa kamar da kuke kallo. Ga sanan da yawa za ga ya watsa maka su. To za mu sauka zuwa ƙasa. Wannan ita ce wacce na jarraba, ni na fi yarda da ita, sai ka buɗe ita kamar haka. Duk da kasancewar idan kaga in kaga wannan bata burge ka ba, ga duk gashi zaka iya zaɓo wata. To saboda haka sai ka taɓa nan wanda aka ce ka install, sai ka taɓa shi kamar haka. Dama ni ban yi install ɗinta a wannan saboda kan da zan installing ko kan ba ta na koya muku ba. Sai ka taɓa kalmar install kamar haka. To yanzu alhamdulillah application ɗin ya gama shigowa. Yanzu wani hanyoyi za a yi bi don mu seta wannan shi wannan application mai ake da shi. Sai kuma free ɗin waya kamar haka. Kamar yadda kake kallo, wannan shine free ɗin wayan mu. Sai mu da kamar haka. Misali bacin mun koma free, sai mu taɓa menu ɗin wayar mu kamar haka. To misali sai ka tafi zuwa ƙasa, ga ta kuna kallo, wannan shine application ɗin camera translator, kuna kallon sa ko? Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, zai ɗan yi dogon searching. To kun ga misali yanzu gashi ya buɗe. To yanzu za mu fara koya muku aiki. Yanzu misali idan kai Bahaushe ne kake so za ka yi rubutu na Hausa zuwa ga Ba'inde, za ka taɓa wannan Arabic ɗin ne misali kamar haka. Sai ka je ka zaɓi yarenka na Hausa, misali yarenka na Hausa, sai ka taɓa shi. Idan sai ka rubuta yarenka na Hausa, misali barka, misali za ka rubuta barka, barka da rana, da rana. Misali za ka yi chat da Ba'inde ne kake so za ka masa haka. Ka kaddara yanzu idan voice kake so za ka masa, kawai da ka taɓa nan gurin sai ka ce da shi barka da rana. Ka taɓa ka ce barka da rana, to za ta rubuta barka da rana a nan gurin. Sai ka taɓa wannan gurin ta ce da kai kamar haka ɗin nan, sai ka taɓa shi wannan kibiyar, zai ce da kai translating. To kun ga yanzu ya fassara maka zuwa yaren Indiyanci. Sai ka taɓa ka ji me suke faɗe. Idan kana so za ka mai masa da irin magana ne kamar yadda suka ce da ku haka.
Namaskar.
To kun ga ya ce da ku namaskar. Kun gani, barka da rana. Misali ya gaya muku cewa Indiyawa suna cewa namaskar kamar da ya faɗa maka a cikin shi wannan application kenan. To saboda haka idan ka maka kamar suka je suka ba Indiya suka ce namaskar, kaga shi ma ka gaya masa zai san cewa lallai wannan babban kai ne fa. Kai kaga wani Bahaushe ya aka yi iya jin yaren Indiyanci. To kaga wannan shine abu da aka kai surprise ɗinsa, misali ka bashi mamaki akan wannan abin da kai. To misali idan kuma wannan kana ganin wajen faɗan zaka iya yin kuskure, sai ka taɓa wannan gurin da aka sa copy ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To kaga zaka iya chatting da ba Indiya. Kazalika ka ce barka da rana da yaren Hausa, sai kake so zaka yi chatting da ɗan Chinese, ko kuma kace zaka yi chatting da Balarabe, sai ka taɓa kamar haka. Sai ka koma ɓangaren Arabic, sai ka taɓa Arabic kamar haka. Kun gani, bacin ka taɓa Arabic, sai ka taɓa wannan kibiyar. Misali kun gani ya ce da ku zabu masa ka gani ya tambaye ka kamar da baka ka barka da rana kenan. Ta misali sai kake so zaka wannan zaka yi da wannan kenan da Bature, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba, sai ka sako a hankali, ka sako a hankali, ka sako a hankali, sai ka taba misali, sai ka taba English misali. Ga English misali, sai ka taba shi kamar haka.
Sai ka taɓa wannan kibiyar nan kamar yadda kuke kallon ta, sai ka taɓa wannan kibiyar. Bacin ka taɓa kibiyar zai searching, gashi na ce da kai "good afternoon". Kun ga yana ba da fassara daidai. Bacin ka taɓa, misali kake so kuma zaka chatting da wannan, misali da French, misali na jin French, misali kai kuma baka iya jin Faransanci ba, sai ka taɓa wannan kamar French ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi. In ka taɓa, sai ka taɓa kibiya, sai ka taɓa kamar haka. Kun gani, gashi na faɗa tab a gashi na mani rubutun da ba zan ma yi fassara ba. Sai ka taɓa wannan speaker dai.
Bon après-midi.
Ta kwanji ni ya faɗa, gaskiya na kasa faɗi. To amma gashi dai, ko dai wani irin yare kake so, misali kana Bahaushe, in kana Bahaushe to ka zo ka rubuta masa Hausa da kake ji a nan gurin, ka taɓa wannan kibiyar, to kai tsaye zai fassara maka wannan yaren da ya taɓa maka. Idan kana so ka masa ta hanyar rubutu, sai ka taɓa wannan kwafi ɗin, sai ka tura masa. Idan kuma kana so ka masa ta hanyar sauraro, to in zaka iya sauraro ka iya faɗe daidai, sai ka taɓa loudspeaker, zai gaya maka, sai ka tura masa. To kun ga wannan fa'ida da farko kenan. Kowane irin mutum a duniya zaka iya chatting da shi in kana da Hausa, sannan wannan baka jin yaransa, ka tabbatar abin da ka rubuta a Hausa ka rubuta shi daidai, saboda gaskiya kaka je ka rubuta ba daidai ba, yi maka translation ba daidai ba, ka dinga ganin kamar na koya maka abin da bai kamata ba. Ka tabbatar, kada ka je misali zaka rubuta mutum barka da rana, misali kamar haka, ka zo ka yi haka barka, ka rubuta barka da rana, haka ka haɗe shi. Idan ka rubuta barka da rana, to in ka je ka fassara da zai baka ba daidai take ba. Dan haka babu ruwana, kaka je kai ba daidai ba, ka dinga ganin na koya maka ba daidai ba, ka dinga ganin ai na bata maka lokaci na koya maka abin da bai kamata ba. Saboda haka ka rubuta da ƙa'idar rubutunka, ka tabbata ka iya rubuta ƙa'idar rubutu, ka rubuta daidai saboda baka fassara daidai. Ina so misali zan yi misali magana da misali zan yi magana da Turanci, nake so ya fassara mai ta zuwa Hausa. Misali kamar da kuke kallo nan guda da ku wannan auto detect, kuna kallo ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. To ina so zan yi magana Turanci ne, in ka bar shi a auto wannan detect ɗin kamar haka, to duk yaren da ka masa zai fassara shi zuwa na kake so. Amma misali saboda gudun kuskure, ana so ka zaɓi kai yaren da kanka. Misali yanzu misali sai nake so zan magana Turanci, nake so wannan fassara mai ta zuwa Hausa. Na taɓa Turanci misali kamar haka. To ka kaddara yanzu ni Hausa wannan ina jin misali ina so da zan fassara magana daga Turanci da zuwa Hausa. To misali yanzu nan shine English nake so zan fassara shi zuwa Hausa. To yanzu na taɓa English, to yanzu Hausa nake so fassara min. Kun ga wannan kibiyar ana nuna cewa wannan ka sa yaren da kake so kai magana akan sa kenan, wannan kuma kake so ya fassara maka zuwa ga wanda kake so ya maka kenan. To misali zan taɓa shi, zan ina so yanzu na magana, zan yi magana Turanci, English kenan nake so zan yi da shi Hausa, sai in taɓa English kamar haka. Misali nan gurin sai in zaɓa Hausa. Misali sai ka sauka zuwa ƙasa, nan da shine yarukan ka kamar da kuke kallo. To yawa, to ga Hausan mu ta zo nan gurin, shine Hausa. To na zaɓa Hausa misali. To sai nake so, ina so yi magana da English ta koma Hausa. To sai nake so misali in ce haka, misali zan taɓa voice kamar haka. Kun ga ya ce da wannan ka taɓa voice, sai ka taɓa voice misali ka haka, "Good morning." Kun ga misali na ce da shi "good morning". Kun ga gashi na ya rubuta mata a rubuce, kuna kallo ko? Gashi na rubuta "good morning" a rubuce, wato barka da safiya kenan. To sai nake son fassara shi zuwa yaren Hausa. To kun ga dama na gaya muku ita good morning din gashi ya rubuta mana. Ni na faɗa, misali ka kaddara yanzu ka iya faɗan good morning a bakin, amma baka iya rubuta. Wato da ka rubuta, da ka faɗe ta, gashi nan yanzu ya rubuta maka. Don haka idan ma baka iya ba, ya nuna maka cewa ka koyi yadda ake rubuta good morning, gashi nan ya rubuta maka. To sai muke so zan fassara ta zuwa Hausa. Kun ga daman English shine abin da na yi, to nake son fassara shi zuwa Hausa. To ga wata kibiya a nan gurin, sai ka taɓa ta kamar haka. Muna kallo, gashi nan yana cewa translating kamar yadda kuke kallo. To yanzu gashi ya ce da ku ina kwana. Kun ga shi ya rubuta muku da Hausa. Kun ga ana sama kun ce "good morning" misali, nan kuma wannan ya ce da ku ina kwana. Kun ga fassara muku ya zuwa Hausa. To misali sai muke so, misali yanzu ba Hausa muke so, ba ma so yanzu, ba so muke yanzu magana da Turanci zuwa Hausa ba, muna so mu magana Larabci ne zuwa Hausa. Yanzu misali ina so zan yi magana da Larabci, ina so in ce barka da yamma, to nake so fassara min shi zuwa Hausa. Misali ka kaddara yanzu kake so zaka Balarabe magana, kake so ka san me zaka ce da shi. Misali wannan kana Bahaushe, to muna so mu san me suke cewa misali barka da yamman su. Misali yanzu za mu fassara Larabci, za mu ce barka da yamma, ya fassara mana zuwa Hausa. Misali za mu kamar haka, suka taɓa nan gurin inda su da kai Arabic ɗin nan, suka dawo kamar sama. Misali suka taɓa Arabic misali, to sai nake so translation ɗinsa zuwa Turanci, zuwa Hausa. To sai in taɓa, sai in yi haka wajen mic, masaul khair, masaul khair. Kamar yadda kuke kallo, gashi ya rubuta mana masaul khair. Kun gani ko? Masaul khair gashi ya rubuta shi da Larabci. To sai muke so mu fassara shi zuwa Hausa, sai mu taɓa wannan kibiyar. Kun gani gashi nan da na taɓa, gashi na ya rubuta mana, ya ce da mu barka da yamma misali.
To haka da shi wannan misali kuma ya zama mun kamar misali yanzu ka rubuta a Larabci masa'ul khair, kake so misali ka gane cewa ya suke faɗe da Hindu, wato da Indiyanci kenan. Misali yanzu na Arabic ne, sai ka taɓa shi, sai kaga yanzu kake so daga Arabic maka translation maka da shi India, sai ka taɓa kamar haka, sai ka sako ƙasa, ga wani guda kace da kai Hindi ɗin nan, kamar inda kuke kallo an ce da ku Hindi, wannan India kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. To in ka taɓa, ga tambarin Hindi ya fito a ƙasar India kenan, sai ka taɓa wannan kibiya, zai fassara maka. Misali kun ga misali gashi yanzu ya watso mana kamar yadda kuke kallo, yanzu gashi ya watso mana. To idan kai sun watso maka rubutun baka so, misali kai baka iya karanta ba, to ga wata loudspeaker a jiki, sai ka taba ta kamar haka. Bar ku ji abin da ta faɗa.
Susandhya.
To kun ji fa abin da ta faɗa. To kaga misali idan kana so kai kamar da ba indiyan ga abin da ke ba ido, sai ka taba shi kamar haka. To misali dai ina dai ga muku dai wannan da kaɗan daga cikin amfanin application shine duk abin da ka tambaye shi, misali duk yaran da kai masa zai fassara maka zuwa wanda kake so. Misali idan ka iya rubutu ne baka iya yaran ba, to ka rubuta masa a nan gurin. Idan ka rubuta a nan gurin, sai ka taɓa wannan kibiyar, zai fassara maka. Sannan kuma idan yaran ka iya a baki baka iya ba, sai ka taɓa wannan mic ɗin. Idan ka taɓa wannan mic ɗin, zai gaya maka inda zaka rubuta shi correctly. Misali sai ka rubuta shi a nan gurin. Idan duk yaran da ka gaya masa, to idan ba rubutu ne baka iya ba, kake so misali ka koyi ya za ka rubuta wannan yaran. Misali ka iya yaran a baki, to amma baka iya rubuta shi ba, to in ka taɓa wannan mic ɗin, shi wannan application zai rubuta maka yaran, sai ya kwafa, ka je ka chatting da wanda kake so chatting da shi. Misali yanzu kamar yanzu misali kana chatting da ba indi, yanzu misali mun ce masaul khair, misali mun tambaye shi, mun rubuta da Larabci, misali barka da yamma. To misali sai kai kake kana chatting da ba indi, to kai misali baka iya rubutun sa ba, to inda baka wannan gurin, in ka taba wannan kalmar copy ɗin nan kamar haka, to ka copy shi abin a cikin clipboard ɗinka kenan. Kaga ya ce da copy to clipboard, misali ka copy abin a wayarka, sai ka je gurin da kuke chatting, sai ka je sai ka masa pasting, sai ka tura masa. Saboda haka wannan shine fa'idar sa. Misali yanzu kamar a ce da ba inda kuke wannan kuke chatting, ka kaddara yanzu zan fita daga cikin shi application din kenan, zan je misali zan buɗe cikin WhatsApp ɗina, misali kamar da kuke kallo, zan je cikin WhatsApp ɗina, to sai in buɗe WhatsApp ɗina kamar haka. Misali kamar account ɗina ne na rubuta sab ɗin nan, misali kun gani ko? To sai ka kaddara misali wannan salam ɗin da na rubuta, ku kaddara cewa Indian ce turo min. To tunda na yi copy ɗin shi wannan rubutun, to in na zanan gurin, in na danne shi kamar haka, dan danne haka zai cire ni paste. Da ya cire kai paste ɗin nan, idan ka taɓa paste, kun ga yanzu rubutun na Indianci kun ga ya fito. To kawai sai dai kawai ka tura masa kai tsaye kamar haka. To shi a can zai ga cewa tabbas gashi nan shi ma ya maka Indianci, kai ma ka tura masa Indianci. Kun ga kaɗan daga cikin wani advantage na wani application. To yanzu misali mun koyi yanda wani lokacin za ku sa ɗan talla application ɗin, to ko da ya tura maka wannan tallan ya ce da ko wannan open a Zenith Bank account misali, to sai baka so wannan, sai dai ku dan haƙuri tallan, saboda shi ma wannan tallan da suke saka shi ne abincin da suke samu a ciki. Wannan wanda ce da kai continue to application, shi zaka taba kamar haka, to zai da kai inda ka tsaya, to zai da kai inda ka tsaya a cikin application din. Saboda haka yanzu mun koyi yanda ake fassara rubutu. Misali daga kana so ka fassara rubutu, ka fassara yare daga yaren da kake ji zuwa wanda baka ji. To mun koyi yanda ake fassara yare ta hanyar magana ko kuma ta hanyar rubutu. To yanzu za mu je mu koyi yanda ake fassara ta hanyar ɗaukar hoto. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, akwai abubuwa guda uku a cikin shi wannan application: wannan mic, wannan document. Misali shi wannan document zai baka damar da zaka ɗauko abu daga cikin application ɗinka ne. Misali ko da ke za mu je dai mu koyi ɗaukar hoto. Misali wannan ita ce kyamarar mu. To muke so za mu zo, misali muna da yaron da muka rubuta. Misali ka kaddara yanzu kawai kana cin tafiya akan hanya, sai ga wani rubutu wanda kai baka san abin da rubutun yake nufi ba, kuma kake so ya fassara maka zuwa yarenka. To misali yanzu sai ka zo wannan ɓangaren da aka ce da kai kyamara ɗin nan, misali sai ka taɓa kyamara ɗinka kamar haka, sai ka taɓa. To misali ga takarda mun ɗauko ta, mun ɗauko takarda, zai tambaye ka allow ɗin nan, sai ka taɓa allow. Ku ɗan yi haƙuri, za ku ji hayaniya saboda ina cikin gidan yawa ne, shi sa ku dinga jin wannan abin. To yanzu misali wannan ita ce takardar mu kamar da kuke kallo. Gashi yanzu mun rubuta good morning a jikinta, mun rubuta good morning, sai muke so za mu fassara ta zuwa yaren da muke so. Ka tabbatar ita takardar da aka ɗauki hoton a jikinta, ita takardar ka tabbatar da cewa ba ta da yawan zane-zane a jikinta, saboda idan ba yaren ne kaɗai fito zalla a jikinta ba, to fa ka ɗauka za ta baka fassara ba daidai ba. Saboda haka yanzu ka kaddara yanzu ita ce takardar da ka tsanta akan hanya, sai muke so za mu fassara abin da ke jikinta, sai ka taɓa good morning misali, sai ka taɓa kamar haka. Kuna kallo, kaga ce da kai picture take misali, sai ka ɗan jira shi, zai ɗan yi searching, sai ya watsu maka shi wannan hoton da ka ɗauka kenan. Kun ga yanzu misali yana scanning, yana scanning na abin da ke jikin takardar. To misali ya ce da ku auto detect, misali kuna kallo yanzu gashi ya ɗauki shi wannan abu da muka ɗauka kenan, gashi yana searching.
Haka ya ɗaukan mana. To sai muke so za mu fassara shi wannan abu kenan zuwa wani yare. Misali sai ce translate. Kuna kallo ko? Ya turo maka nan gurin ya ce daga good morning. To sai yake so ka fassara shi zuwa wani yaren. To sai mu ce da translate nan, sai mu taɓa translate kamar haka. Kun ga yanzu misali mun taɓa translate, misali good morning mu ta zo. Kun ga misali ko wannan, kun ga good morning na rubuta a cikin takardar. To kuma gashi good morning din ya bani a nan gurin. To sai nake so in fassara ta zuwa wani yaren da nake so. To misali yanzu gashi mun ɗauki hoton good morning, muke so mu fassara shi zuwa wani yaren. Kun ga yanzu na koya muku yadda ake voicing, na koya muku kuma yadda ake ɗauka, ake rubutu. To yanzu kuma mun koyi inda ake ɗauka kyamara. Kawai ka ɗauki takardar, da ka ɗauki hotonta, shi da kansa zai rubuta maka abin da ke jiki. Wani lokacin za ka ga ya rubuta maka sabanin abin da ke cikin takardar. Saboda haka idan ya rubuta maka sabanin abin da ke cikin takardar, ka sake zuwa ka sake ɗaukar takardar, ka sake saita daidai saboda ya ɗauka maka yadda ya kamata. Saboda wani lokacin in ka samu ɗauka aka san ɗauka hoto kuma wani ɗan abu ɗan yayi ya hau kai, zai iya rubuta maka abin da ba daidai ba. Ta misali yanzu kun ga good morning ai yare ne Turanci. To misali sai ka kaddara yanzu, tunda ai ka san kowane irin yare ne suka taba, idan ba takardar da ka tsanta a ƙasa ko kuma takardar kake so ka fassara ta, misali ka kaddara kai ne kake ka ɗauki takarda kake so ka fassara ta zuwa yaren da kake so misali. To amma kai baka san kalar yaren ba, baka san sunan yaren ba. Kaddara yanzu wannan turancin na ɗauka, kun ga good morning ne da yanzu a rubuta wannan barka da safiya ne yanzu a jiki. To sai ka kaddara yanzu baka san kowane irin yare ba ne. To sai ka sa wannan auto detect ɗin nan kamar yadda kuke kallo, sai ka taba shi kamar haka. To shi wannan application ka bashi dama cewa kowane irin yare ne a jikin wannan abu, to shi ya san fassara. Kawai kana so ka fassara maka zuwa yaren da kake so. To misali shi ka bashi dama akan cewa kowane irin yare ne kawai kana so ya fassara maka shi. To misali kai ka kaddara yanzu kai Bahaushe ne, sai kake so shi wannan hoton da ka ɗauka so kake fassara maka shi ya dawo yaren ka na Hausa. Kuna gane wannan misali nake muku? Ka kaddara takardar ka ɗauke ta ƙasa ko kuma ka ɗauko hoton a cikin wani guri kake so ka ɗauki hoton sa kake so fassara maka zuwa yaren ka. To kai misali baka san kowane irin yare ba ne, kawai so kake kai fassara ma shi zuwa yaren kake ji. To kaddara cewa kai Hausa kake ji yanzu, sai ka zo nan gurin, kun ga yanzu na masa auto detect, sai ka zo nan sai ka zabi yaren Hausa, sai ka zaba kamar haka, sai ka sako ƙasa, sai ka zaɓi Hausar ka wacce kake ji kenan, sai ka zaɓi Hausa. Misali ga Hausa, sai ka taɓa ta kamar haka. To kun ga yanzu ka bashi dama, ga alamar tutar Najeriya ta fito cewa kai Bahaushe ne. To sai ka zo nan gurin da ya ce da kai kibiyan nan, sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa ta. Gashi na ce wannan translating. Kun gani good morning, daman good morning shine a cikin takardar barka da safiya. To gashi yanzu misali ya fassara maka zuwa barka da safiya. To wannan kenan. Don haka za mu je zuwa darasi na gaba. To yanzu kamar da kuke gani na nuna muku yadda ake recording da sauransu. To zan nuna muku yadda ake ɗauko misali kamar a ce ka kaddara yanzu kai ne kake, bari buɗe mai ɗin wayata kamar haka. Misali wannan shine mai ɗin wayata, sai na buɗe shi kamar haka, sai in je browser ɗita. To kaddara za mu je browser ɗin wani abu yanzu. Misali za ka je ka browsing, yawwa. To alhamdulillah, ga ma ake nake da ban gama ba. Kamar yadda kuke kallo yanzu an ce "Confirm your identity with Facebook". Misali yanzu wani account ne, wani ne bani aiki ya ce in gyara masa account ɗinsa na Facebook. To na je suke bani cewa dole sai na shigar da wani identity ɗinsa wanda zai tabbatar da cewa shi ɗin ne. To misali kun ga yanzu gashi nan suna dan "Before review your account, please fill the form below to help us verify your identity." Kun ga misali kuna suna ga min da cewa ina son taimaka min shigar da wasu abubuwa na dai kamar da suke faɗa muku. To kaddara yanzu kai ne aka ce misali kake yin wannan aiki, to kuma baka jin Turanci, wani hanyoyi zaka bi domin ka fassara wannan abu? To yanzu abin da za a yi shine abin da zan koya muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka yanzu ga rubutun sun yi Turanci. To kaddara yanzu wannan ba Turanci ba ne, yare ne daban. Sai ka screenshot ɗinsa kamar haka. Misali zan yi screenshot. Kun ga na capture ɗinsa, yanzu haka ya yi min saving a cikin wannan ɗina, a cikin phone ɗina. Kamar da kuke kallo ga hoton a nan gurin, hoton sa ya yi min saving a cikin phone ɗina. To sai nake so zan je yanzu in duba shi wannan abu na screenshot kenan. Misali nake so in zan fassara shi, kaddara ba jin yaren, sai nake so zan fassara shi da wannan kyamarar. To sai ka zo sai ka tawo ƙasa kamar haka, ka zo ka bubuɗe a hankali, ga gurin da aka ce kyamara translator ɗinka kamar haka, sai ka buɗe ta. Bayan ka danna ta, za ta yi searching. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine abin da muka tsaya history ɗin ɗazu. To misali sai mu share shi, sai ka zo ga gun da tace da kai kyamara ɗin, misali sai ka shiga ɓangaren kyamara ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi. Kun ga zama taɓa kyamara ko? To ga wani gu daga nan ƙasa nan ta ce da kai capture text and translate, kuna kallo ko? To ba nan zaka taɓa ba, nan gun ta ce da kai nan gun ga wani ɗan abu mai alamun gallery ɗin nan, sai ka zo sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, to zai kai ka cikin gallery ɗin wayarka. To kamar yadda kuke kallo, wannan shine duka abubuwan da suke cikin wayata nan. To ga gun da aka ce screenshot, kuna kallo ko? Wannan ita ce folder da na screenshot, sai in taɓa ta kamar haka. Bacin na taɓa ta kamar haka, to kun ga ta kane cikin wayata kenan. Wannan shine abin da na capturing, sai mu taɓa shi kamar haka. Kun ga yanzu na taɓa shi. Bacin ka taɓa shi, sai ka ja ta yi searching. To kun ga yanzu za ta fara scanning kamar yadda kuke kallo. Gashi za ku ga ɗan tsinke, gashi a tsaye, fara scanning kamar kuke kallo.
Sai ka bata scanning. To yanzu ta gama scanning ɗinsa, yanzu za ta nuna maka talla kamar da kuke kallo. To ba sun ta nuna maka talla, ga wani da aka ce kun ga yanzu gashi nan yau, wato gashi nan kun ga rubutun ta kama shi baki ɗaya. Gashi nan duk wani abu da ke cikin rubutun ta kama shi. To sai kake so zaka translate ɗinsa, sai ka taɓa wannan gurin da aka ce translate, kuna kallo ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka jira ta. To ga rubutun ta kama ka shi nan gurin. Kun ga yanzu nan gurin duk shine rubutun da ta kama mana. To sai kake so zaka fassara shi zuwa Hausa. Misali, tunda kai Bahaushe ne, kake so zaka fassara shi zuwa Hausa. To kun ga daman an ce auto detect. Idan aka ce yaren ba Turanci ne ba, wannan auto detect din shi zaka taba, sannan sai ka taba Hausarka. Don haka yanzu gashi mun daga auto detect mun kai shi zuwa Hausa, sai mu taba shi kamar haka. To bacin ka taba shi, ga wata kibiya, sai ka taba ta kamar haka. To kaga yanzu gashi daga nan ƙasa sai ka sako ƙasa, gashi ya fassara maka, sai ka dinga ja kamar haka. To gashi nan ya ce da kai tabbatar da shaidar ka tare da Facebook. Kun gani ko? Kaga abin da ke faɗi, kafin mu sake nazarin asusunka, da fatan za a cika. Kun gani abin, gashi nan sun fassara maka. Kun gani ko? Kun gani ko? Kun gani ko? Ga can da fassara muku zuwa yaren Hausa. To idan aka ce ba Hausa kake so ka fassara shi ba, ta ce daga auto detect, ita daman ta san sunan yaren da ka kwafo kenan. To sai ka taɓa nan gurin, sai ka kai shi zuwa inda kake so. Yanzu zan mai da shi Arabic, sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa wannan kibiyar, ka mai da shi kenan zuwa Arabic. Kun gani ko? Kun gani ko? Gashi nan ta ba da, kun gani ko? Gashi nan ta ba da qabla an tumakina min muraji'ati hisabika. Ga yanda da sauransu dai, ta baka dai abin da ya kamata dai a ce taimaka. Gashi nan duk ta yi maka rubutun Larabci, abin da ya kamata a ce inda za ka gane. To haka kowane irin yare ne haka za ka yi masa. Misali mun nuna yadda ake na screenshot kenan. To kaddara kuma yanzu wani hoto ne kake so shi ma ta fassara ma shi. Don haka yanzu za mu je cikin gallery, shi ma za mu ɗauko wani hoton da muke so ta fassara mana. Kamar yadda muke kallo yanzu, misali za mu buɗe kyamarar mu, mun yi misali na farko. To yanzu kaddara kuma hoto ne, misali a ce akwai wasu kalmomi da za ga ana yawan Indiyawa ko Laraba suna aiki da shi, suna yawan share ɗinsu a social network. Sai kake so kai abin kake ganin ka karanta shi ya maka daɗi, kake so ka san me fassara wannan abin, sai ka taɓa kyamara kamar haka. Bacin ka taɓa wannan kyamarar taka, to direct za ta ɗauke kan zuwa gurin kyamara kenan, ka ɗauki hoto. To sai ka zo nan gurin tace da kai ɓangaren image ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar yadda kai a farko. To yanzu ba screenshot za mu fassara ba, muna so za mu fassara wata kalma ne wacce nake yawan ganin ana faɗanta, kamar Indiyawa suna yawan faɗan wannan kalmar. Gashi kamar yadda kuke kallo sun ce da mu, bari mu gani me suke cewa ne a jikin kalmar ne. Ni ma yawa gashi sun ce "Main tumse pyar karta hoon." Kun ga misali kalma ce wacce ta nema mutane daɗi. To kun gani ko? To misali zaka iske wani lokacin ka sun ce kartahun, to amma kai a rubutun naka ka gane cewa kartahun suka rubuta, to amma kuma sai aka ce kai misali sai ta kuma maka ba daidai ba, ta iya tunda ba a rubuta shi da asalin Hausa ba. Misali sai ka taba kartahun din, sai ka gyara mata ita wannan din, sai ka gyara mata, saboda kai ka fuskanci abin da aka sa. Wani lokacin zaka ga in ka sa, idan an yi rubutun da haɗe haɗe in bata gane ba, ta baka wani abu na daban. To don haka tunda ka fuskanci abin da ke nufi, in ta kwafa ba daidai ba, sai ka gyara mata da kanka. Misali yanzu ta ce "Main tumse pyar karta hoon." Kun ga yanzu ta faɗa, muke so ta fassara mana zuwa Hausa. Kai, na fa iya yin ne fa. Da bacin ka taɓa kamar da ta ce, to kaga nan sai ka taɓa wani translate ɗin kamar haka, ka taɓa translate. Kuna kallo ko? Mata to misali "Main tumse pyar karta hoon", sai ka taɓa shi kamar haka. Misali to kaga ta ce ahbabka, gashi nan, kaga dai kamar ina son ka ne kenan. To misali bari mu gani, tunda ne ma Larabci ne sai a hankali, ba mu taɓa mu gani mu ga ɓangaren, sai mu koma ɓangaren Hausa ta fassara mana da Hausa, tunda ni ma dai Hausa na fuji, kada ce na ke giggiwa. Sai ka zo sai ka taɓa Hausa kamar haka. Misali ba sun ka taɓa, sai ka taɓa wannan gurin da aka ce, sai ka taɓa kibiyar kamar haka. Ba sun ka taɓa, to kun gani ko? Ina son ku. To ko san mu su a su Google Translate, duk kalmar da aka kawo ta ka a Hausa, to ku za su ce da ku. Don haka ku dinga ganewa, ko ina son ku ko ina son ka, duk da haka ne dai. Don haka ko ma ko ina son ka ba su, ina son ki, ina son ku za su baka, ina son ka, ina son ku za ta baka. Don haka dai shine dai ka fahimci abin da ke nufi. To misali "Main tumse pyar karta hoon" muke so za mu fassara shi zuwa wani yaren daban. Bari mu taɓa mu gani da China me suke cewa. Misali bari mu taɓa kamar haka. Bari mu je mu ɗauki Japanese, misali Chinese kenan. Yawa, to ga Chinese, sai muke so mu gane cewa China me suke cewa ina son ka, sai mu taɓa kamar haka. Kaga ga Chinese ya zo a nan gurin, sai ka taɓa wannan kibiyar, sai ka taɓa kamar haka. To kaga wannan rubutu suka mana. To bari mu taɓa mu je me suke cewa su.
我爱你。
Ta waye ta kun ji abin da suke faɗi. Ina son ga kenan. To dai gaskiya akwai abubuwa da yawa da wannan application yake da shi wanda in na tsaya in ta muku bayani akan sa za mu ɓata lokaci da yawa. Saboda haka a yanzu haka ma gashin da ya ɗauki mintuna da yawa, na san dai za ku ji daɗin kasancewa da application ɗin. Don haka gashi nan kamar da na koya muku wajen ɗauko kula da wanda za ku ɗauko. Saboda haka ku je ku ɗauko shi ku duba shi a hankali, na san zai amfane ku. Wannan abin yasa na zo na koya muku yadda ya kamata a ce ku yi aiki da shi. Don haka ku bi shi a hankali dan ku amfani wannan abu. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.